Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai faɗakarwa da nishaɗantar da ku masu sauraro, wato tashar Sauƙi Media TV, wanda za ku saurari wannan littafi mai suna Gidan Cakwakiya, labarin gwanin mata, wanda ni jagorar shirin Nabilan Silabantin Yasaniyas nake gabatar muku.
Shi ma Irfan hawayen yake fitarwa yana faɗin, "Na yafe miki Laila, Allah ya ji kanki." Daɗi ma kuka yake yana tuna baya zamantakewarsa ita da shi, tabbas ya ji mutuwarta. Watanni 5 zuwa 6 baya suna tare fa, sai gashi yanzu ta tafi ta bar shi, Allah ya ɗauke ta gaba ɗaya. Jikinsa ya ƙara sanyi, ya ƙara risilama, ya ta goge hawaye yana nadamar abubuwan da ya aikata, ya gode ma Allah da ya ɗauki yaron da ta haifa, da abin sa ya fi masa ƙuna a rai. Mansur ma jikinsa ya sanyi sai da ya goge hawayen jimami. Nan aka ba da gawarta aka tafi gidan kawun don a sallace ta a can. Sai waya kawun yayi wa 'yan uwansu na nesa da na kusa da mahaifiyarta da sauran danginsu dai kowa ya ji mutuwar Laila, har ni na Bilansi. Shikenan rayuwar fa, Allah ya sa mu dace dai. A can gidan Irfan kuwa Nuratu da Jana sun ji mutuwar Laila, duk da ba su da labarin komai a kanta, amma suna da labarin Zinariya yadda ta kaya mata. Mamaki suka ta yi na yadda har Zinariya za ta iya sadaukar da surukarta, yadda suke da masaniyar madam ta fi son Zinariya a kansu, sai ga Zinariyan ta yi garkuwa da ita. A maimakon ma mutuwar Laila da ƙarshen Zinariya ya saka su yi sanyi a lamuran su, a'a, sai ma ƙara ƙaimi suke akan aikata asha da suke yi. A kwanakin da Irfan yake na rashin zaman gidan da kuma rashin kwanansa a gidan, Nuratu ta ci karinta ba babbaka, domin ita ma sai da ta kwana a hotel ita da wani lecturer da yake shaka mata kuɗi yana kuma jiyar ta daɗin duniya na harkar. Ita hakan zai fi mata daɗi ta kwana a waje akan ta kwana a gida. Jana ta yi ta takura mata da lallatsa ta da take, takan biye mata ne kawai saboda ta rage zafi, amma har ga Allah ta fi jin daɗin maza akan mata. Ita kuwa Jana a wannan halin da take ciki ta matuƙar shiga buƙatuwa ga mace. Nuratu ba ta zama, don haka sai rana ɗaya kwatsam wata 'yar budurwa ta shigo gidan, an aiko ta gurin Zinariya ta sayi material da 'yan unguwa ba su san abin da ya faru da Zinariya ba. Tuni yarinya na shigowa Jana ta kwaɗaita da ita, ta janye ta ɗakin ta, ta ribace ta, ta cire mata kaya, ta haye ta, tana shirin amfani da ita. Sai ga yayi yarinyar wato Ummi ta shigo ta biyo bayan Ummi. A nan fa Allah ya nuna yare Ummin, tuni ta firgice ta kurma ihu, ta fita a guje ta kira mahaifiyarsu. Aiko aka shigo wa Jana aka kama ta da wannan hali. Da yake uban Ummi ranar yana gida, ya harzuko ya tara wa Jana mutane aka cika gidan, ya ce ba zai taɓa yarda ba, za ta ɓata masa ya, dole ne ya kai ta ƙara gun hukuma. Jana ido ya raina fata, ta yi ta ba su haƙuri tana kuka wai tsautsayi ne. Babar Ummi tana kuka tana faɗin, "Allah ya isa na, ashe Jana dama haka kike, lalle baki ji daɗin halinki ba." Ana kan hakan aka yi wa Irfan waya aka sanar da shi. Take ya baro gidan gaisuwa, hankali tashi ya zo gidan ya tarar da abin da ya faru. Hankalinsa ya tashi, ya ji matuƙar kunyar abin saboda ana matuƙar jin nauyinsa ganin mutuncinsa a unguwar. Irfan ne ya kashe bakin tsanyar ya ba su haƙuri, ya ce zai tashi unguwar ma, sannan ya ba su maƙudan kuɗaɗe ya ce a kai yarinya asibiti a duba ta, idan akwai damuwa a sai mata magunguna. Sai da aka watse a jama'a suka tafi, Irfan ya ƙura wa Jana idanu yana kallonta da mamakin wannan abu da ta sa wa kanta tunda ba da shi aka haife ta ba. Ya ce mata, "Wai Jana, me kike ji a jikin mace ne?" Ta yi shiru tana sauke ajiyar zuciya da ta sha kuka ta kasa nutsuwa. Irfan ya ci gaba, "Na fahimci ba za ki shiru ba, ki san Annabi ya fako. Na yi zaton ko kin tuba kin bi Allah ne, to amma tunda wannan harkar ita ce abokiyar rayuwarki ba laifi, ki je ki yi ta yi, ba za ki saka ni a bakin ciki ba. Na sake ki saki ɗaya." Ta ɗora hannu a ka tana kuka tana neman yafiyarsa. Ina shi ko tuni ya fice a ɗakin nata. Ransa a matuƙar ɓace ya shiga ɗakin Nuratu, ya ga a datse bedroom ɗinta yake, alamun mata daɗe bata gidan kenan. Ya ce, "Wai me matan nan take nufi ne? Zaman kanta take da ba za ta tambayi izinin fita ba? Lalle zan yi maganin ki ma." Ya fice ya nufi gidan mum, don tun jiya da ya je gidanta bai koma ba. Da ƙyar dama ya shawo kanta ta je ta yi gaisuwa gidan su Laila, saboda baya son kawun Lailan ya gano komai. Rashin zuwanta kuwa daidai yake da ganewar. Yau kam zai je wa mum ne da maganar daɗi, yana son su dawo da auren su ne, shi kuma ya dawo gaban su da zama. Zai haƙura da auren gaba ɗaya tunda yanzu Nur ce kawai ta rage mai igiyar auren, ita ma zai sauwaƙe mata, ba zai iya ba. Take zuciyarsa ta hasko masa Ilham tana masa murmushi, gabansa ya faɗi yana ayyano tarayyar su fa za ta yi daɗi idan ya kusance ta. Tabbas Ilham ce kawai matar aurensa, ba sauran yoyoyin ba. Da a ce da ita ya fara karo a rayuwarsa ma, da ba zai auri kowace mace cikin hudun nan ba. Yana dab da shiga layin gidan, momiwarsa ta yi tsuwa, yana duba sai ya ga nambar Nuratu ce, ya ɗaga da sallama. Ga mamakinsa namiji ne ya ɗaga, aka hau faɗin, "Salamu alaikum."
Dan Allah a zo a karɓi wayar nan, an tsince ta ne a bakin hotel ɗin Gamji, kuma nambar nan muka ga last call a wayar. Irfan ya zaro idanu da mamaki kan fuskar sa ya ce, Gamji Hotel kuma? Dan Allah ina ne, a ina yake? Mai maganar ya hau masa kwatance na inda Gamji Hotel yake. Take Irfan ya juya akalan motar tasa unguwar da Gamji Hotel yake dan ya gano kwatancen. Tashin hankali wanda ba a saka masa rana, domin Irfan ya shiga cikin cakwakiya a yau. Dan ashe fulan ne aka haɗa masa. Yana zuwa Gamji Hotel aka damƙe shi. Yan sanda ne da wasu mutane suna faɗin, sai ga gaya mana inda za mu sami mai wayar nan da muka kira ka da ita. Irfan da ya wuki wuki ya faɗin, nambar matata ce, me ya faru? Wani alhaji cikin su ya ce, matarka ƙofar karka kai ma, ba zan yarda da kai ba, domin tunda muka fara tarayya da Nuratu bata taba ce min tana da miji ba. Ka gani nan sai na sa an kulle ka an ɓoye makullin, sai na wulaƙanta ka wallahi in dai baka fito da inda take ba ko inda ka san za mu same ta. Irfan ya harzuko ya ce, ka yi duk abin da za ka yi malam, in dai ba za ka faɗi abin da ya faru ba. Na gaya maka ne mijinta ne, kuma ban san mata fita a gidana ba, yanzu hakan na je gida ma bata na, shi yasa. Alamu sun nuna Irfan da gasken gasken yake, sai jikin alhajin ya sanyi. Haka jami'an tsaron gurin suka ce, mun yarda da wannan mijinta ne, mace makira ce, za ta iya komai, don haka ka kai mu gidan iyayenta ko za mu same ta a can. Irfan ya ce, sai na ji me ta zan kai ku. Alhajin nan ya ce, damfara ta tai, ka gani nan ban mu daɗe da ita ba, dama tare na ganta da wani abokin kasuwanci na, to zai yi tafiya sai ya damƙa ta a hannuna ya ce in kular masa da ita kafin ya dawo, ya tafi ƙasar Canada. Ni kuma mun fara soyayya da ita, na aminta da ita, yau bai fi satin mu guda da fara tarayyar mu ba, mun kwana tare jiya a hotel ɗin nan. To sai na zo da jakar kuɗi, daloli ne a ciki, yarinyar nan ta faki ido ta saka min ƙwaya a ruwa na sha na ringa barci, har ta sace min jakar da kuɗaɗen jikina ta gudu, banda kuɗin da na tura mata ta account kafin ta yi min hakan. Kuma waɗannan kuɗaɗen ba na ba ne, na kamfanin yayana ne da aka saida, zan tura masa kuɗin nan, amma yarinyar nan ta damfare ni wallahi, duk inda take sai ta fito ta kawo su, ba zan bar mata ba tunda na sallame ta kuɗin kwana da ne da ita. Allah ya so ni ma ta manta wayarta a ɗakin, shi yasa har aka ɗauki nambar ka a ciki, don haka ka taimaka min ka taimaki kanka, ka kai mu inda za mu same ta. Irfan da zuciyarsa ke masa ƙuna tun fara maganar alhajin ya jinjina kansa yana faɗin, naji, zan kuma kai ku gaban iyayenta yanzu. Alhaji da abokansa suka ce, da kuwa ka sama kanka salama. Ɗaya daga cikin ɗan sandan ya ce, zan shiga motarka, su kuma su bi bayan mu a tasu. Irfan ya gyaɗa kai kawai dan a halin da yake ciki ba zai iya magantuwa ba. Nuratu ta zalunce shi, ta ha'ince shi, za ta sa ya ji kunyar duniya. Haka kuwa suka je gidan mahaifin Nuratu, aka yi sa'a an tare da shi ma ya fito a masallaci. Ya yi mamakin ganin surukinsa da 'yan sanda. Ko da ya je gare su ya ji batun abin da 'yarsa ta yi, kuka ya fashe da shi ya ce, wannan yarinya ashe ba za ta daina halinta ba. Allah na gode ma da ka jarabce ni da yara haka fa. Yayarta ta yi shekarun baya har ta rasa ranta a dalilin irin wannan da aurenta ta kwana da namiji a hotel ya mutu a daren, aka ce ita ce aka kama ta aka kai ta gidan yari, ƙarshe can ta mutu a hannunsu. Ya goge hawaye yana faɗin, wallahi ba za su kashe ni ba, sai dai ko na bar garin ko kuma na yafe ta ta je can, ba ni ba ita, amma ba zan iya ɗaukar bakin cikin su ba. Dan sandan nan ya ce, to yanzu dai malam muna son mu ji inda za mu same ta. Baban Nuratu ya ce, ban san inda za ku same ta ba, tun jiya da ta zo min ta ce za ta yi tafiya, ashe ƙarya take kenan, tun da mijinta wai bai nan bai ma san inda ta je ba kenan. Irfan ya ce, wallahi baba ban san komai ba, ni ma ban sa ta ido ba, kuma dama haka take min, idan bana nan ta je ta kwana da namiji, na tabbata na taba kama ta irin hakan, ban dai faɗa kowa bane. Alhaji ya ce, ai ko wallahi ba zan yarda da kuɗi na ya tafi a banza ba, idan ta fi ƙarfin ku ai ba za ta fi ƙarfin hukuma ba. Dan sandan ya ce, to ai yanzu ta kwana gidan sauƙi, tun daga mijinta ga babanta, za mu tafi da wani ne mu ajiye shi har sai ta kawo kanta. Baban ya ce, da ni ya kamata ku tafi, sai ta fi zuwa idan ta ji ina hannunku, ya faɗa abin tausayi. Irfan ya ce, a'a baba, ba zan bari a tafi da kai ba, gara ni a tafi da ni. Suna haka ana turjiyar maganar, Irfan na cewa sai dai a tafi da shi, baban Nuratu na cewar shi ya dace ya bi su, sai ga Nuratu katsadan mai dan sahu ya aje ta. Tana ganin mutane jikinta ya bata aiko, sai ta ido biyu da Irfan da mahaifinta. Sai ko Alhaji ya killa ido ya ganta ya zafura yana faɗin, ga shegiyar can. Gabanta ya faɗi kamar ta shige ƙasa ta nutse da ita, ta ji gashi sai da ta zo dab da su ta sauka da daga nesa ne da ta ta juya a mashin ɗin. Da sauri 'yan sandan suka damɓo ta suna faɗin, ga raba gardama cikin sauƙi. Nuratu ta san me ta yi, ba bakin magana, jikinta ya sanyi. Mahaifinta ya ce, ku tafi da ita, wallahi na sallama ki, ko belinki ba zan je ba. Ya juya ya shige gida abinsa. Shi ma Irfan ce mata yi, ni kuwa sai dai na ce miki Allah ya shirya ki, kuma ba zan ƙara zama da ke ba ko da an sako ki, ki je na sake ki saki biyu. Yana gama faɗin hakan ya juya ya shige motarsa ya bargon. Su kuma suka ta sakiyarta tana kuka tana faɗin ta tuba su bar ta, za ta fito musu da kuɗin. Su kuwa suka ce sai ta je can ta girbi abin da ta shuka tukunna. Kuka Irfan yake yi wiwi a gaban madan yana faɗin, momi ci nake kamar na mutu dan bakin ciki, kafin mata na babu ta gari a zamantakewar mu, duk ke ce kika ja min na shiga takura, na ga abubuwa iri-iri momi.
Macen farko yar garkuwa, ta biyu yar lesbian, ta uku kuma mai bin mazan waje, ta huɗu kin fi kowa sanin abin da ta yi. Yanzu duk wannan halayya tasu ta cancanci a zauna da su? To wallahi na yi matuƙar haƙuri, don haka ke ma dole ki haƙuri da abin da mahaifina miki, ki zauna da shi. Ya ta kuka yana faɗin idan ba haka ba kuwa zai shafi yafiya ya bar duniyar. Momi ta sauke ajiyar zuciya tana faɗin, na ji abin da kace son, na ga alamar dai ni kake ɗora laifin komai, baka tausayi na, ba kuma zan yi abu don ka cutu ba. Mata kuma Allah ne ya jarabce ka da su, gashi da kai haƙuri Allah ya raba ka da su sannu bisa hankali ɗaya bayan ɗaya. Ni kuma tunda dole kake so ka yi min akan mahaifinka, zan barka da shi dan ba zan koma ba wallahi, na tsane shi fa sosai. Tunda kuma kana ikirarin zaka sha abu ka mutu, ba zan so ganin haka ba, zan ƙyale ka da shi, zan bar muku garin ma kwata kwata. Bai ce da ita komai ba, ya miƙe yana share hawaye ya fice. Yana fita ita ma ta fashe da kuka, dan ba za ta ce ba ta son Alhaji Zakar ba. In ta faɗi haka ta yi ƙarya, kawai tana son ta gasa shi ta kuma dafa shi da ruwan jikinsa yanda zai ƙara sanin darajarta ya kuma ƙara yin nadama. Irfan na fita gidan kawun Hajiya Madam ya zarce, marikinta kenan, ya ringa masa kuka yana faɗin, kawu ka sa baki momi ta koma gidan daɗi na, wallahi yayi nadama sosai, yana kuma so ta koma amma ta ki koma, ka taimaka mana kawu. Kawun ya murmushi ya ce, to in banda abinka Irfan, a lokacin ma da muke da iko da ita mun faɗa mata bata ji ba, bari yanzu da take yar kanta ta isa da kanta, ka yi haƙuri kawai, zan dai saka dangi a cikin lamarin, in sun bata shawara ta ɗauka to, in kuma bata ɗauka ba sai dai mu ƙara zuba mata idanu a karo na biyu, kai dai ka je ka yi ta addu'a kan Allah ya dafa ya shiga lamarin. Irfan ya tashi ya masa sallama ya tafi jiki a sanyaye. Yana kan hanyarsa ta koma gidansa wayarsa ta yi ruri, ya saki murmushi bai shirya ba ganin sunan mai kiran ya fito baro-baro akan sikirin ɗin wayar Ilham. Ya ɗaga da sallama, ranka ya daɗe yaya, fatan kana cikin ƙoshin lafiya da farin ciki. Irfan ya ce, lafiya ƙalau wata, kina ina haka? Ta ce masa, ina gida mana. Ya ce, to gani na zuwa gidan, ina so mu hira da za ta sa ni farin ciki. Ta ce, sai ka iso yayana. Yana kashewa ya juya akalar motar tashi sai unguwarsa Ilham ɗin. Yau dai Irfan ya tsinci kansa da farin cikin da ya daɗe bai ji shi ba, domin hira sosai suka yi da Ilham, kuma bai kwari kansa ba ya bayyana mata soyayyarsa. Haka ita ma ta yi amanna ta karɓi ta yi, sai dai ta kasa sakin jikinta da shi, tunda ita kam yau ne rana ta farko da ta fara tsayuwar zance da ɗa namiji, tunda ba ta buɗe fuskarta da niƙaf idan za ta je Islamiyya, niƙaf take sawa, boko kuwa a mota ake kai ta har gate ake dire ta. Da za su yi sallama ne ma ta ce masa, yau Juma'a ina so ka karanta Suratul Kahfi 10 farko ko ta ƙarshe, ka gaya wa Allah kukanka yaya, ina da tabbacin idan ka dawwama a karanta wannan sura Allah ta'ala zai buɗa maka, zaka ga haske cikin lamuranka, sannan Allah zai karɓi du'a'inka a duk lokacin da ka roƙi wata buƙatar. Yayi murmushi yana jin wani shauƙin ta a ransa, ya ce, madalla da wannan fatawa ta kyakkyawar ɗiya, Allah na gode maka da ka kawo min mai sharan hawaye na Ilham, tabbas Ilham ke alkhairi ne gare ni. Ta yi murmushi tana matsa yatsunta suna kaskas. Suka yi sallama ya ce ta gaida masa Mansur idan ya zo, dan yau ba su zauna a ofis ba tunda bai je ba tun rasuwan nan da abubuwan da suka jagule masa. Daga gidan su Ilham gidansa ya wuce dan ya samu ya je ya kwanta ya huta wa ransa. Yana shiga ya ji gidan tsit, ya ringa tuno yadda wai shi Irfan ya zauna da mata huɗu, tabbas an sha cakwakiya fa. Ya shige ɗakin sa ya ɗauro alwala ya dawo kan abin sallah, ya yi sallah tare da yin karatun Suratul Kahfi. Ya yi addu'o'insa tare da roƙar Ubangiji akan lamarin Momi da Daɗi, dan shi kam yanzu kwanciyar hankalinsa shine su dawo wa aurensu. Bayan kwana biyu Irfan ya je kiran kawun Momi inda ya gaya masa cewar sun zauna a family an tursasa wa Momi akan daɗin kuma ta amince har an tsaida sati guda mai zuwa za a ɗaura aure. Irfan ya cika da farin ciki ya ta yi wa kawo godiya, ya cika shi da kuɗi ya bar gidan. Kai tsaye gun daɗi ya nufa gidan mahaifiyar daɗin da take kwance har lokacin ba lafiya, barin jikinta ne ya samu matsala, paralyze ta samu. Dama ya je duba ta a asibitin da ta dawo gida ne dama bai ji ba. A inda ya tarar da jikinta dai yana nan tana jin jiki don har da ciwon shuganta da ya tashi. Don haka bai samu zama da daɗi ba, ya dai sanar masa yadda kawun suka yi da Momi a tsatsaye. Irfan na barin gidan kakar tasa gidan Momi ya wuce don yi mata godiya. Irfan bai san shirin Momi ba, don haka da ya tarar da ita ta saki ranta sosai, ya ta mata godiya yana faɗin, yanzu Momi kafin sati mai zuwan da za a ɗaura auren, me da me kike so na siya miki na kaya, ko gidan za mu canza kawai? Madam ta ce, a'a kada ka wahalar da kanka, bana son komai daga gare ka. Ya ce, me yasa Momi, gudunmuwa ta ce fa zan yi. Ta ce, ai auren ya gabato, kwanaki fa ya rage bayan auren ai komai a nutse. Ya daga kafaɗa yana faɗin, to shikenan ba matsala. Ya yi mata sallama ya tafi. A washe garin kuma suka tashi da mutuwar tsohuwa mahaifiyar daɗi kakar Irfan. Ita ma kwana ya ƙare ta sha jinya dai. Irfan ya tafi gidan jana'idar ba shiri.
Da shi aka kai ta. Dad ɗinsa ya kuka sosai, duk da a baya yana ikirarin mahaifiyarsa ba ta son shi, to amma a yau sai gashi yana kukan rashin uwar da ya yi, tunda mahaifi ya daɗe da rasuwa, dama shine mai jinsa a jikinsa. Bayan sadakar uku ya je ya tursasa momi akan sai ta je ta yi wa daɗi gaisuwa, amma ta ta ce za ta yi masa waya kawai. Ya ce bari ya kira mata shi, ta dakatar da shi, ta ce ya bari za ta kira shi a wayar ta anjima. Haka ta bagarar da shi dan nata filan ɗin take gudun rushewarsa. Kwana 5 da rasuwar, Irfan ya tusa ta a gaba yana tambayar ta shirin na me take, alhalin sai bayan sadakar bakwai za a ɗaura aure kuma bata daina shiri ba. Ya ce mata, anya ko momi ba wani abin kike shirya ba mu sani ba? Momi ta ce ba abin da nake shiryawa, kar ma ka zargi wani abin. Irfan ya ce to ya na ga kina kai kafa gurin waliyina kawun Laila, da alamar akwai wani abin, tunda ai kina da manya, in wani abin ne su ya kamata ki tunkara ai. Ta yi murmushi kawai bata ce da shi kan ba, saboda ta ga kamar zai harbo jirginta ne. Jikinsa a sanye ya bar gidan nata dai. Ai ko dai momi ta shammace kowa domin sabon aure ta yi babu wanda ya sani, domin ko mu marubutan ba mu san da shi ba sai ranar ɗaurin aure. Kawun Laila mutumin arziki dama bai san da maganar daɗi ba, shi kuma yana son ya ga ta yi auren, shi yasa tana kawo masa Alhaji Lukman a matsayin mijin auren ta ya karɓi batun. Shi ya shige gaba aka ɗaura auren a masallaci. Alhaji Lukman ba su daɗe da haɗuwa da momin ba, kuma da yake yana son ya yi auren ma tuni ya aminta da madam ya aure ta cikin lokaci kalilan. Aiko dai Irfan da ya ji ya sha kuka ya ce mata babu shi babu ita, kuma babu mai shigo musu gida. Ta kalle shi da bacin rai ta ce kai Irfan, ba zan ɗauki rashin arziki ba wallahi, baka isa ka hana min miji zuwa gidan nan ba, domin shi nake so ba wani mahaifinka ba. Kada kuma kishin ubanka ya sa ka aikata da na sani, domin wallahi akan sabon angona zan iya tsine maka. Irfan ya zaro idanu yana faɗin tsinuwa momi? Ta ce ƙwarai kuwa, kai ma ba gashi yau ka ce ba ni ba kai ba, to mu zuba ni da ku kai da uban naka. A zuciya Irfan ya miƙe yana faɗin wallahi na yi rantsuwa idona idan wannan matsiyacin mutumin da ya gigin auren naki sai na kashe shi ko kuma na kwantar da shi. Kau kau ta fille shi da zafafan maruka tana faɗin to kar ka fasa abin da ka faɗa ka aikata, ka jira yana hanyar zuwa gidan nan ma, ka jira ya zo in za ka iya aikata abin da ka faɗa ɗin. Suna haka kuwa ashe sabon ango ya shigo da motarsa ma ya fakin ya shigo falo yana ta zabga sallama basu ji ba. Sai da ya kutso kansa yana ƙara ɗaga murya a sallamar tasa. Tsit suka yi dan gaban momi ne ma ya faɗi saboda kada Irfan ya aikata wa mijin nata abin da ya faɗa. Ta amsa sallamar alhajin tana kallon sa. Shi kuma Irfan a sukwanai juya dan ya ga angon nata da za a yi wacce za a yi yanzu in shi ne. Aiko karab idansa ya sauka akan idon sirikinsa wato mahaifin Jana. Irfan ya nuna shi yana faɗin abba kai ne dama? Alhaji Lukman ya ce Irfan ashe kai ne ɗan Hajiya Salma?
To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ko dai ku danna mana subscribing, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu a koda yaushe da zarar mun ɗora.
A cikin wannan zazzafar tasha mai suna
Sauƙi Media TV.
Ku dai ku danna mana subscribing da liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda aka fi sani na da Nabilan Silop Antin SNS.